A cikin labaran za a ji cewa kotu ta tabbatar da nasarar ɗan takarar kujerar majalisar wakilai mai wakiltar ƙaramar hukumar birni ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a nan Kano. Atiku ya yi watsi da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta ɗauka. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce Najeriya ta samu ƙarin naira triliyan 2.2 na cinikayyar kasuwanci a zangon farko na shekarar 2023. A ƙetare kuwa za a ji cewa adadin mutanen da suka mutu a ambaliyar ruwan da aka samu a ƙasar Girka ya kai huɗu a daidai lokacin da aka ceto mutane sama da 900. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa wannan rana ta Alhamis 21 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 7 ga watan Satumba na shekarar 2023 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Khadija Nasir. Kotun sauraron kararrakin zaɓen 'yan majalisun dokokin tarayya da jihohi da ke zamanta a nan Kano ta tabbatar da nasarar Sagir Koki na jam'iyyar NNPP, inda ya doke Muntari Ishak Yakasai na jam'iyyar APC a zaɓen majalisar wakilai mai wakiltar karamar hukumar birni a zaɓen da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu na wannan shekarar. A hukuncin ta a yau, kotun mai alkalai uku wanda Flora Azinge ta jagoranta ta bayyana cewa mai shigar da karar ya gaza ba da shaidar da ta nuna cewa an samu ƙuri'un wuce sa'a da kuma rashin tattara dukkanin sakamakon zaɓe a rumfunan zaɓe 25 da ke mazaɓar a lokacin zaɓe. Kotun ta ayyana cewa mai ƙara ya kuma gaza ba da shaidar samun wasu 'yan matsaloli ta hanyar rashin gabatar da shaidu da za su tabbatar da zargin nasa. Kazalika kotun ta bayyana cewa shaidun da mai ƙara ya gabatarwa kotun na bogi ne. A nan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Atiku Abubakar ya yi watsi da hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke, inda ya ce jam'iyyar sa ta yi rashin nasara ne a yaƙi, amma har yanzu ba a gama yaƙin ba. Abubakar, wanda shine ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu, ya bayyana haka ne a yayin da yake ganawa da manema labarai a shalkwatar jam'iyyar da ke Abuja. Idan za a iya tunawa, a ranar Laraba kotu ta tabbatar da nasarar shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ya ce hukuncin kotun bai gamsar ba. Atiku ya kuma ƙara da cewa duk da ya mutunta hukuncin da kotu ta yanke a jiya, hukuncin ne da ba zai amince da shi ba a sakamakon ba a yi adalci a cikin shi ba. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya ce tabbatar da nasarar shugaban kasa Bola Tinubu da kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa ta yi wata turba ce na samar da shugabanci na gari. Gwamna Bello ya bayyana hakan ne a yau a fadar shugaban kasa Villa da ke Abuja, bayan ziyarar da ya kai ziyarar taya murna da ya kai wa mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima. Ya kuma shawarci jam'iyyun hamayya da su yi watsi da duk wani shiri na ɗaukaka ƙara tare da baiwa gwamnatin shugaba Tinubu goyon baya a ƙoƙarinsa na ganin ya ciyar da ƙasar nan gaba. Gwamna Bello ya yi amfani da wannan dama wajen bayyana ƙwarin gwiwarsa na cewa sanatoci uku daga jihar Kogi da ba su samu nasara a zaɓen da aka yi ba su ma za su ɗaukaka ƙara. Shin ko kun san saɓawa demokuraɗiyya ne a ce birnin tarayya Abuja ya fi sauran jihohi? Idan ana magana cewa samun kaso 25 na ƙuri'u a Abuja a zaɓe zai baiwa ɗan takara nasara a zaɓen shugaban ƙasa? Wannan dai shine ra'ayin wani farfesa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Farfesa Kamilu Sani Fagge, inda kuma ya bayyana cewa hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa wanda ya bayyana cewa birnin tarayya Abuja bai fi sauran jihohi muhimmanci ba. To Farfesa Fage ya bayyana cewa mutane suna bata lokacinsu ne akan abin da ba shi da fa'ida akan zancen cewa idan ɗan takarar shugaban ƙasa ya samu ƙuri'u kaso 25 a birnin tarayya Abuja, to ya yi nasara a zaɓe. Inda ya jaddada cewa a bisa doka Abuja ba jiha bace kuma ba zai yiwu tafi sauran jihohi muhimmanci ba. Ya kuma bayyana cewa hukuncin kotun yanzu ya buɗe sauran shari'o'i a ƙasar nan wata hanya da za su dinga bi, sai dai idan har kotun koli ta yi watsi da hukuncin.
Wani lauya mai mukamin SAN, Ebun Olu Adegboruwa, ya ce hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC wajibi ne a bata damar da ta kamata domin zama mai 'yancin kanta, 'yar ba ruwanta da kuma hukumar zaɓe mai ƙarfi a ƙasar nan. Adeboruwa ya bayyana haka ne a wani rubutu da ya wallafa a shafin Facebook a yammacin jiya Laraba, inda ya ce wannan martani ne akan hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa a ranar Laraba ta yi, wanda ya ce ba a yi mamakin yadda hukuncin ya kasance ba. Ya ƙara da cewar abin ya janyo sake lalacewar al'amarin hukumar INEC ta daƙile yunkurin masu ƙara kamar ita ma tana da wata manufa a cikin harkar zaɓen. Lauyan ya kuma ƙara da cewar wannan hukunci ya ishi mai hankali izina, musamman ga jam'iyyun da suka kai ƙara, lauyoyinsu da ma masoyan demokradiyya. To idan muka dawo nan Kano kuwa, wani lauya mazaunin jihar Kano, Barista Isa Suleiman, ya buƙaci ƙungiyoyin farar hula da na 'yan jarida da su yi amfani da dokar 'yancin faɗar albarkacin baki wajen bincikar kuɗaɗen da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta kashe a zaɓen da ya gabata. Baristan ya yi wannan batun ne a matsayin martani akan hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke na cewar hukumar INEC ba wajibi ba ne ta sanya sakamakon zaɓe a yanar gizo, duba da irin kuɗaɗen da aka kashe akan kayayyakin masu amfani da lantarki da aka siya gabanin zaɓen. Isa ya yi amannar cewa INEC ta zaɓi yadda za ta gudanar da ayyukanta, yanzu ya rage ga masu ruwa da tsaki su binciki adadin kuɗin da hukumar ta kashe domin siyan kayan da ta yi amfani da su.
Tun daga hukuncin kotu jiya na cewa wato ita hukumar zaɓe mai zaman kanta, sunan nata da aka bata cewa a zaman kanta take, saboda haka babu wanda zai gaya mata yadda za ta faɗi sakamako ko yadda za ta tura sakamako. Saboda haka wannan abin tambaya ne da cewa ina kuɗaɗen da aka ware suka kuma suka yi wa 'yan Najeriya alkawari na cewa za su yi zaɓe, kuma zaɓen nan za a yi shi ta hanyar sadar da sakamako, wato ta hanyar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa.
To amma kuma ya bayyana cewar jam'iyyun da za su garzaya kotun koli za su iya samun nasara idan aka duba da bukatun da suka sanya su ɗaukaka ƙarar. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tunatar da ma'aikatan gwamnatin jihar nan da su zama masu fahimta kan lamuran siyasa wajen gudanar da ayyukansu. Da yake rantsar da ƙarin masu bashi shawara fadar gwamnatin jihar a yau, gwamnan ya buƙaci ma'aikatan da su ƙauracewa duk wasu ayyukan siyasa. Gwamnan ya nanata cewa gwamnatin sa za ta ci gaba da aiki tukuru tare da ma'aikatan, sai dai ba za ta lamunci rashin kula da aiki ba. Ya shawarce su waɗanda aka naɗa ɗin da su yi aiki hannu da hannu da ma'aikatan da zarar sun kama aiki. Ministan tsaro Muhammad Badaru ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da yin addu'a don kawo ƙarshen matsalolin rashin tsaro a ƙasar nan. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya bayyana cewa Badar ya yi kiran ne a yau a Abuja, a yayin da ya karɓi bakuncin gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi tare da tawagarsa. Ya ce da matsalolin rashin tsaro da ma sauran wasu ɓangarorin samar da ci gaban ƙasa, abinda mutum zai yi kawai shine ya yi addu'a don samun nasara. Ministan tsaron ya ƙara da cewa duk da dai nauyin da ya rataya a wuyan su yana da girma, sun shirya kawo ƙarshen wannan matsaloli da ake fuskanta. Jami'in gudanarwa na cibiyar da ke kula da ƙanana da manyan makamai Abba Dikko ya yaba wa rundunar sojin sama bisa ƙoƙarinta wajen daƙile bazuwar makamai ba bisa ƙa'ida ba a Najeriya. Major General Dikko mai ritaya ya bayyana hakan ne a yau a yayin wata ziyara da ya kai wa hafsin sojin sama na ƙasa Air Marshal Hassan Abubakar a birnin tarayya Abuja. Ta cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na rundunar Air Commodore Edward Gabkwet, Dikko ya ce rundunar tana ba da gudunmawa ta hanyar tallafawa cibiyar wajen yin safara tare da ajiye makaman da ta ƙwace, wanda kuma hakan ya rage nauyin da cibiyar take da shi. A nasa ɓangaren, hafsin sojin sama Air Marshal Hassan Abubakar ya yaba ƙoƙarin cibiyar wajen daƙile bazuwar makamai ba bisa ka'ida ba faɗin ƙasar nan. Ya kuma ba da tabbacin cewa rundunar za ta ci gaba da ba da goyon bayanta don samun nasara a ayyukan cibiyar. A nan kuma, a yunkurin da rundunar tsaro mai ba da kariya ga fararen hula NSCDC take yi wajen ganin ta daƙile samun ayyukan ta'addanci a jihar Kano, Musamman ma masu lalata kayayyakin gwamnati. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutane bakwai da ake zargi da lalata kayayyaki a wurare daban-daban da ke faɗin jihar. Ta cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Ibrahim Idris Abdullahi ya fitar, ya ce an kama mutum na farko ne a unguwar, wato a ƙaramar hukumar Kumbotso, tare da taimakon 'yan bijilante, inda aka tsare mutane guda huɗu. Kazalika jami'an rundunar ta NSCDC da ke Nasarawa sun kama mutane uku da suka lalata kayayyaki a Tudun Murtala, waɗanda aka kama sa lokacin da suka lalata fitilun kan titi tare da sace wasu wayoyi a ciki, wanda kuma hakan laifi ne da doka ta ba da dama a hukunta waɗanda suka aikata shi.
Abin da ya faru, masu haɗan network ne suka zo suna yin haƙa haka a unguwarmu. To da suna haƙa sai wannan wayar ta fito. Da ta fito mu ma shine muka zo muka za mu yanka. Siyarwa za mu zo mu kashe, za mu amfani da su. Wannan dama shine karo na farko gaskiya da muka yi, kuma tsautsayi ne da son zuciya ya kai mu. Kuma insha Allah tun da haka ta riga ta faru, kuma ga irin kalubalen da muka fuskanta, insha Allah ba za mu yi ƙoƙarin yunƙurin aikata laifi kwatankwacin wannan.
An kama mu da wannan kayayyaki, ba mu san haka za ta kasance case ba ne.
Tuni dai aka kammala gudanar da bincike, sannan kuma za a gabatar da waɗanda ake zargin a gaban kotu kan aikata laifin lalata kayayyaki tare da yin satar kayayyakin gwamnati.
Mun samu sukunin cafke mutane bakwai a wurare da dama a nan faɗin jihar Kano. Akwai mutum huɗu waɗanda muka samu damar cafke su tare da taimakon abokan aikinmu, wato 'yan vigilante group, a unguwar Dulu Mariri da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano. Da haɗin kan jami'anmu da ke aiki a wajen muka damƙe su, waɗanda ɓarayi ne. Sannan akwai mutum uku waɗanda jami'anmu da ke aiki da division ɗinmu da ke ƙaramar hukumar Nasarawa da ke nan Kano mun samu damar kama su ne sakamakon aikace-aikacen da suke yi na ta'asa, wato na yanke wayar da ke samar da wutar lantarki daga fitilun kan titi a unguwar Tudun Murtala da ke ƙaramar hukumar Nasarawa ɗin.
To a wani labarin kuwa, idan muka koma ɓangaren nan, inda rundunar 'yan sandan jihar Ekiti ta bayyana cewar ta kama mutane 10 da ake zargi da hannu a kisan wani ɗalibin jami'ar tarayya a Oye Ekiti mai suna Modupe Deborah. Idan za a iya tunawa, ɗalibar wacce take shekara ta biyu a jami'ar an bayyana batanta a cikin makarantar a ranar 5 ga wannan watan da muke ciki. Kakakin rundunar DSP Abutu Sunday, wanda ya yi wannan sanarwar a yau ta shafin rundunar na X, ya bayyana cewar an tsinci gawar Deborah ne a cikin wani rami marar zurfi mita 300 bayan ɗakin lakta na makarantar. Sunday ya yi alƙawarin cewar 'yan sanda za su tabbatar da cewar waɗanda suka aikata wannan mugun aikin sun girbi abin da suka shuka. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta tabbatar da kama wani mataimakin farfesa a jami'ar Legas, Kadiri Babalola, akan zargin yi wa wata ɗaliba 'yar shekara 20 fyaɗe. Ɗalibar wacce aka killace sunanta ta zargi Babalola da yi mata fyaɗen ne yayin da ta je ofishinsa domin neman ba'asi akan wasu matsaloli da suka danganci sakamakonta a cikin watan Agusta. Rahotanni sun bayyana cewar ɗalibar ta kai ƙara ne gidauniyar da ke kula da haƙƙin al'umma, wacce ita kuma ta miƙa koken ga sashen jinsi na rundunar 'yan sandan jihar Legas. Da yake tabbatar da faruwar al'amarin, kakakin rundunar SP Benjamin Hundeyin ya tabbatar da cewar malamin an kama shi kuma yanzu yana hannu, inda ya ce za a gurfanar da shi a gaban kotu nan da kwanaki kaɗan, kuma za a ci gaba da sanar da al'umma halin da ake ciki. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo. Karfe 7 da minti 14 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma labaran zai dora, inda za mu fara daga ƙasashen ƙetare. Hafsan sojin ƙasar Sudan Abdel Fattah al-Burhan ya gana da sarkin Qatar a yayin ziyarar shi ta uku zuwa ƙasashen waje tun bayan da yaƙi ya bar wato tun bayan da yaƙi ya barke a watan Afrilu, bayan ya ziyarci Masar da Sudan ta Kudu a cikin 'yan kwanakin nan. Alburhan, wanda dakarunsa ke yakar dakarun RSF, Ya shafe watanni a kulle a cikin shalkwatar rundunar soji a Khartoum, sannan kuma ya kasance a cikin ƙasar har sai ƙarshen watan Agusta. A sauran sassan duniya kuwa, adadin waɗanda suka mutu a ambaliyar ruwa da ta faru a ƙasar Girka ya ƙaru zuwa mutane huɗu bayan mamakon ruwan sama da aka samu, yayin da motoci suka riƙa linƙaya a gadoji suna yagewa. Ministan kula da yanayi da kuma ba da kariya na ƙasar, Vasilis Kikilisa, shi ne ya bayyana haka a yau, inda ya ce sama da mutane 885 aka tseratar tare da ɓacewar mutane guda shida. Ambaliyar ruwan wanda ta afku bayan mamakon ruwan ta taɓa ƙasashen da suke makwabtaka da ƙasar da suka hada da Bulgaria da Turkey, inda mutane 15 suka mutu a ƙasashen guda uku. Kakakin gwamnatin ƙasar ta Girka, Pavlos, ya ƙara da cewa wasu yankunan an samu ambaliyar ruwan har karo biyu, wadda aka samu ruwan saman ba gaggautawa kusan sa'o'i 12.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya ce ƙasar nan ta yi nasarar ta yi wato asarar naira triliyan 16.25 a sakamakon satar ɗanyen man fetur tsakanin shekarar 2009 zuwa shekarar 2020. Abbas, wanda ya samu wakilcin shugaban kwamitin majalisar da ke kula da harkokin man fetur Alhassan Doguwa, shi ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a Abuja yayin ƙaddamar da kwamitin wucin gadi da zai yi bincike akan satar ɗanyen man fetur da kuma rasa kuɗin haraji. Ya ce matsalar satar ɗanyen man fetur ya kawo nakasu ga ci gaban samar da man fetur a ƙasar nan tsakanin kaso 5 da kuma 30 na ɗanyen man da ake fitarwa a kowace rana. A cewar sa, idan har ba a ɗauki matakan magance matsalar ba, ƙasar nan za ta shiga cikin matsalar tattalin arziki sosai a sakamakon asarar da ake yi a ɓangaren man fetur da kuma iskar gas. To har ila yau dai, Najeriya ta samu kimanin naira triliyan 1.28 a kashi na biyu na shekarar 2023, wanda ke nuna karuwar kashi 38 cikin 100 idan aka kwatanta da naira biliyan 927.15 a zango na farko. Wannan ya faru ne saboda karuwar da aka samu a cikin jimillar shigo da kaya da fitar da su a cikin lokacin. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ce ta bayyana hakan a yau a cikin ƙididdigar da ta gudanar a kan cinikayyar ƙasashen waje a zangon farko, inda ta ƙara da cewa jimillar cinikin ya kuma ƙaru da kashi 5.7 zuwa naira triliyan 12.7 daga naira triliyan 12.04.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan gaban ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo ya tabbatar da kawo ƙarshen adawar da ke tsakaninsa da ɗan wasan gaban ƙasar Argentina Lionel Messi. Da yake bayyana haka yayin wani taron manema labarai a ranar Laraban nan kafin shiga sansanin ɗaukar horo na ƙasarsa a birnin Lisbon gabanin wasan neman gurbin cancantar kofin nahiyar Turai. Dan wasan na Al Nassr ya ce hamayyar da ke tsakaninsu ta yi yawa. Dukkanin 'yan wasan Messi da Ronaldo sun shafe shekaru 15 suna jan zarensu a fagen ƙwallon ƙafa, inda Ronaldo ya fara lashe gasar gwarzon ɗan wasan Ballon d'Or a shekarar 2008, yayin da Messi ya fara a shekarar 2009. A wani labarin kuwa, ɗan wasa Taiwo Awoniyi na daga cikin waɗanda sunayensu ya bayyana a cikin 'yan wasan da suka fi ƙoƙari a watan Agustan nan, wanda suka taka leda gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A cewar gasar a yau, dan wasan gaban na ƙungiyar Nottingham Forest ya jefa kullaye cikin wasanni huɗu da ya buga wa ƙungiyar. A hannu guda kuma, dan wasa Demarai Gray ya bar tawagar Everton inda ya koma El Ettifaq gabanin rufe sauyin shekarar 'yan wasa, wato kasuwar musayar 'yan wasa a ranar Alhamis ɗin nan na gasar ajin Saudi Pro League. Dan wasan gaban mai shekaru 27 wanda ya buga gasar ta Premier ya bi sahun tsohon dan wasan tsakiyar Liverpool Jordan Henderson, inda Steven Gerrard ke horas da ƙungiyar. Dan wasan ya wallafa wani rubutu wanda yake nuna su a shafinsa na Instagram, wanda yake cewa wasa yana da wahala ga wanda baya nuna mutu wato ƙwazo.
Gray zai bar Goodison Park ba tare da an bayyana kuɗin da aka biya ba, sai dai rahotanni na cewa an biya kimanin euro miliyan 8 a kansa, bayan da alaƙa ta yi tsami tsakaninsa da mai horaswa Sean Dyche na ƙungiyar Everton.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Ajingi da ke nan Kano zai kasance cikin yanayin rana jifa-jifa akan ma'aunin Celsius 33, sai Taraba, wato Jalingo kenan da ke jihar Taraba, zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 29, sai Zamfara, sai Gusau shi ma da ke jihar Zamfara zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 30. Yanayi a Asaba da ke Delta da kuma Abakaliki a Ebonyi za su kasance cikin yanayin cida kan ma'aunin Celsius 28 da 29, sai Abeokuta da zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 27. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Algiers na ƙasar Algeria zai kasance cikin yanayin rana akan ma'aunin Celsius 25, sai Bujumbura da ke ƙasar Burundi zai kasance cikin yawaitar gajimare akan ma'aunin Celsius 29.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana mai kamar ta yau a shekarar 1986, Bishop Desmond Tutu ya zama bakar fata na farko da ya zama Archbishop a birnin Cape Town, shekaru 2 bayan ya lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel saboda adawa da mulkin wariyar launin fata a Afirka ta Kudu. Haka zalika, rana mai kamar ta yau a shekarar 2004, shugabannin ƙungiyoyin al'ummar Azania da ƙungiyar SOPA da kuma BPC suka rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗewa wuri ɗaya a ranar 9 ga watan Satumba. A ƙarshe, a irin wannan rana ta shekarar 1940, Jamusawa suka fara kai hare-haren bama-bamai cikin dabara a Burtaniya da London. Tashin bom ɗin na kwanaki 57 ya laƙume rayuka sama da 20,000. Mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, amma kafin mai sallama ga maimacin kanun su da aka saurara tun da fari. An ji cewa kotu ta tabbatar da nasarar ɗan takarar kujerar majalisar wakilai mai wakiltar ƙaramar hukumar birni a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a nan Kano. Atiku ya yi watsi da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce Najeriya ta samu ƙarin naira triliyan 2.2 na cinikayyar kasuwanci a zangon farko na shekarar 2023. A ƙetare kuwa, an ji cewa adadin mutanen da suka mutu a ambaliyar ruwan da aka samu a ƙasar Girka ya ƙaru zuwa huɗu a daidai lokacin da aka ceto mutane sama da 800. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su. Samina Zawa'i Mandawari da Fatima Bintu Muhammad su ne suka dafa da fassara. Bashir Sarki ya sarrafa na'ura, ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.